Wanda suka ce, "Me za a yi maka? Me za a yi maka ka zama happy?" Da Turanci suka ce, kai farin ciki. Da tana abu ne mai sauƙi. A daina banditry. Buhun shinkafa da 7,000. Waɗanda suka yi gudun hijira suka baro garuruwansu su koma gidajensu. Manomi ya samu taki cikin sauƙi. Kuma basin da muke bi na aikin raya ƙasa da bai mana ba, wanda in muka lissafi za a gani, ba ma mu kaɗai ba, Arewa, a ga yadda za a yi a yi su cikin 'yan watannin da suka rage. Amma ni Mustapha Inuwa, ku aje ni ba magana ta bace ba, ba matsala ta bace ba. Za mu yi, mu mun yi, mun jira, mun saurara. Amma ina so ku gane, kuma ku je ku tambaya tun daga lokacin zuwa yanzu, ku tambaye su a wace hidima ce wacce ta shafi APC ta jihar Katsina wacce ni aka kira ni aka ce zo a yi da kai ko zo a yi shawara da kai. An yi campaign council, har dai magana nan da muke ban ce na bar APC ba, amma an yi campaign council ta jihar nan babu sunan Mustapha Inuwa. Ina zuwa da Allah. An yi kwamiti da ake cewa na sasanci na jiha. Har waɗanda suke takara duk tare da mu na ga suna, amma babu sunan Mustapha Inuwa. Akwai ɗaya da aka yi na ɗan Mustapha na Batsari, an sa sunana a memba. An sa wanda tun lokacin gwamnatin Alhaji Kare Malam Umaru, ina sakataren gwamnati, yana chairman na local government, amma shi aka sa ya yi chairman na kwamitin da ni nake member. To ba wannan ma ni magana ba, har maganan nan da ake ni dai ba a kira ni ba. Ko shi chairman din, ko sakataren, ko wani a ce a zo za a yi meeting. Idan shawarar nan gidan ce, a saurara da Allah. Idan shawarar nan gidan ce mu zauna cikin APC, to ko suna mun bulala a kullum, wala in dai shi kuka ce su za. To, idan kuma amincewa ku ce mu tafi wannan tafiya da mutanen PDP suka yi ce to an kun yarda tashi tsayin gari. An yarda, an yarda a yi tafiyar PDP, a yi tafiyar PDP, a yi tafiyar PDP. So, abin da muke gani na daidai, na daidai, tun daga yanzu a ci gaba da addu'a cewa Allah Ubangiji ya sa wannan shawarar da muka ɗauka ita ce mafi alheri gare mu da al'ummar jihar Katsina. Sannan idan an isa gida, a saurara, idan an isa gida, to a je kowa ya rubuta takarda, ya ɗauki katin da ke hannun shi na APC ya maida ma chairman ɗinsu na ward. Sannan a je a nemi shugabannin PDP na ward a karɓi kati. A je a saurara, za mu ci gaba da shirye-shirye. Mu ma lokacin da za mu je mu karɓi namu katin za mu sanar. Lokacin da za mu je mu karɓi katin mu a Ɗan Musa za mu sanar domin jama'a su sani. Amma ina so kafin in zauna, Allah saurara. A Akwai magana muhimmiya da nake so mu fahimce ta kuma yi la'akari da ita. Tafiya don daga yanzu an zama yan adawa kenan. To ku gane, tafiyar adawa ba sauƙi gare ta ba. Sai an jajirce, sai an fidda kwaɗayi, sai an fidda tsoro. Ina so a saurara.